Taka ba za ka ɗauki ƙasƙanci ba a gun kowa. Ba wani kawai wai don kana son wani abu a gunsa zai zage ka a cikin jama'a kan a'a. Ai shi ba Allah ba ne. Allah ya wajabta ma tsare mutuncinka, ka kare mutuncinka a cikin jama'a. Mutum na ce ma "You are very stupid", me zai baka? Me zai shi Allah ne? Idan ka fahimci waye Ubangijinka, waye mahalicinka, waye abin bautanka, za ka ‘yantu, domin arzikinka a wajensa yake, ba a wajen kowa ba. Rayuwarka a wajensa take, ba a wajen kowa ba. Shi yake gudanar da ita, shi yake gudanar da ita. Allah ya ce: "Alaysa Allahu bikafin abda?" Allah ya ce yanzu Allah bai ishi bawa ba? Wa yukawwifunaka billadhina min dunihi. Allah ya ce ana tarazana ka da wani abu koma bayan Allah. Allah ya ce: "Wa man yudlilillahu fama lahu min had." Duk wanda Allah ya batar da shi, ba mai shiryar da shi. Wa man yahdillahu, wadda Allah ya shiryar da shi, Allah ya shiryar da mu, fama lahu min mudil, kuma ba wadda ya isa ya batar da shi. Allah ya ce: "Alaysa Allahu bi azizin zintiqam?" Allah ba shi ba ne mabuwayi mai ramuwar gayya in kai a maka? Alaysa Allahu bi azizin zintiqam. Ashe Allah ba shi ba ne mabuwayi mai rinjaye mai azabtar da wanda ya saba mishi? Duk abin da ada wannan suka yi, duk abin da samuda wannan suka yi, duk abin da za a gaya musu an ƙi. Allah ya ce: "Fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim."
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Allah ya ce: "Fa damdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha." Ubangiji yayi markaɗe a kansu, da aka tashi kashe su, A to Z aka kashe su, ko ƙwaya ɗaya ba a rage a duniya. Allah ya ce ka taɓa kana yawo a ce maka tagu kaza kaza nan akwai samuda, akwai ɗan sauran wani ƙaramin ba samuda yana yawo? Allah ya ce duka na ɗaga su a bayan ƙasa. Kuma ya ce: "Wala ya khafu uqbaha." Allah ya ce kuma bani tsoron me zai biyo baya. Yanzu baka gani ran da za a yi zaɓe a yi ta baza jami'an tsaro, saboda gwamnati tana tsoron me zai biyo baya. Allah ya ce ni kuma bani tsoron me zai biyo baya. Wala ya kafu uqbaha. Allah ce bayi tsoron me zai biyo bayan ya kashe su. Shine mai yin koman, shine mai yin koman. In ka riƙe shi ka dace. Sai Allah ya ce:
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن
Allahu akbar. Allahu akbar.
إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي
قل حسبي الله. قل حسبي الله.
عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ya ce: "Wala in sa'altahum," inda zaka tambaye su kafirai, "man khalaqa samawati wal arda," wa ya halicci samai da kasai, la yaqulunna Allah. Allah ce za su ce maka Allah ne. Allah sai ya ce: "Qul," ka ce musu, "afara'aytum ma tad'una min dunillahi," ku ban labari duk abin da kuka riƙe kuke bautarsa, kuke kiransa, kuke roƙonsa koma bayan Allah, "in aradani Allahu bidurrin," idan Allah ya nufe ni da wata cuta ko wata matsala, "hal hunna kashifatu durri," za su iya yaye mun wannan matsalan da ya saukar mini? Au aradani bi rahmatin, idan Allah ya nufe ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, shin za su iya riƙe rahamar kar ta zo gare ni? Qul hasbiyallahu. Allah ya ce to kace ni Allah ya ishe ni. Suka ce ba za su iya ba. To ina ƙaryar mutum ta ƙare. Allah ya ce: "Qul," ka tambaye su, "qul," ka ce musu, "afara'aytum ma tad'una min dunillah," ku bani labari duk abin da kuke roƙo kuke kira koma bayan Allah, "in aradani Allahu bidurrin," idan Allah ya nufe ni da wata cuta, Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu hal hunna kashifatu durri? Shin abin da ya saukar mun na cuta za su iya yayi mini? Suka ce a'a. Aw aradani bi rahmatin, to idan Allah ya nufe ni da wata rahama ko jin kai, hal hunna mumsikatu rahmati, za su iya riƙe rahamar kar ta zo gare ni? Suka ce a'a. Qul, Allah ya ce to ka ce musu hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Ya isa ko bai isa? Wadda idan matsala ta shafe ka bai isa ya daga matsalar ba. Idan rahama ta zo bai isa ya tare ba, to wace tsiya zai maka? Wurare da yawa sai ka ji Allah yana cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa.
بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم.
Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya nufe ka da wata matsala, wani cuta, wata damuwa, wani matsatsin rayuwa, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa ya daga maka matsalan nan sai shi Allah. Jama'a kun ji? Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta ko wata damuwa ko matsala, fala kashifa lahu illa huwa, ba wadda ya isa ya yayi wannan matsalan, Allah ya ce sai shi Allah. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, Allah ce ba wadda ya isa ya mai da wannan abun ya ce ba da ka samu ba. Jama'a muna ji? Idan matsala ta sauka, Allah ce duk duniya ba wadda ya isa ya daga matsalar sai ne. Allah ce in na nufe ka da alkhairi, Allah ce duk duniya ba wadda ya isa ya hana alkhairin ya zo gunka. Jama'a ni kuna fahimtar waye Ubangijinmu? A suratul An'am ma ya sake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya shafe ka da wata matsala, ya saukar da wata cuta, ya saukar da wata damuwa, wani tsanani, wani kunci, fala kashifa lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa yayi maka sai shi Allah. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma ya saukar maka da alkhairi, Allah ce ba wanda ya isa kuma ya hana alkhairin zuwa gare ka. Turkashi. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin.
من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Allah gani. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe ma bawa na rahama, fala mumsika lahu illa huwa. Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe abun in ba Allah ba. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wanda ya isa ya riƙe abun ya ce ba zai isa gare ka ba. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, Allah ce ba wanda ya isa ya sake maka wannan abun bayan Allah. Jama'a muna ji? To akwai wani lissafi da ba a hannunsa yake ba? Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama, fala mumsika laha, Allah ce ba wadda ya isa ya riƙe. Wa ma yumsik, Allah ya ce abin da ya riƙe, fala mursila lahu, ba wadda ya isa ya sako maka wannan abu. Shi yasa zaka ga gida ga sunan ubansu ɗaya, su bakwai ko su takwas, babban talaka, mabi masa talaka, na ukun talaka, na hudun talaka, na biyar din shine mai kuɗin family. Idan wayo na tara kuɗi, kafin ya zo ba sun yi kuɗin ba.
Tsaban cin kasuwa ne? Sanin kasuwanni ne? A cikinsu akwai wadda zai kama shi sai da shi. Amma haka kawai yana shiga wata harka, in Allah ya buɗa, sai kaga duka waɗannan ko ‘ya'yansu da aurar shi zai aurar musu. Dabara ce wannan?
نحن قسمنا معيشتهم في الحياة الدنيا.
Alƙur'ani, Alƙur'ani.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni na kasa wa bayi hanyoyin rayuwarsu da cin abincinsu a rayuwar duniya. Allah ya ce ni na kasa. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya ce sai na daga darajar sashi akan sashi, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya, don sashi su riƙi leburori daga sashi. Waɗanda kaga suna sauke tirelolin simintin nan, ba zagin Allah suka yi ba, kasawa Allah yi. Kai kuma da ko fita a mota za ka yi buɗe maka da a yi, ba ka fi su kima abin Allah ba. Wawa ne yake samun ni'ima ya walakanta mutane. Nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muka karkasa arzikin bayi, hanyar abincinsu a rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, sai muka daga darajar sashi akan sashi. Wannan ɗan kasuwa ne, harkan fulawa yake yi, amma harkan fulawan da yake yi, cefanen gidansa ma da ƙyar yake. Wancan ɗan kasuwa ne, shi ma harkan fulawa yake, amma shi zai iya ciyar da anguwa guda. Allah ce ni na fifita sashi akan sashi. Wannan kafinta ne, da ƙyar yake cefanen gidansa. Wannan kafinta ne, shi kuma har yana da kamfani. Ba duk Allah yake yi ba? Duk abin ka je ka yi lissafi, duk abin, duk wadda kake ganin wani ne, ka je ka yi lissafi ka gani, baya iya yi wa kansa, baya iya yi wa kansa, sai Allah ya mishi. Duka waɗannan dalilai Allah yana tabbatar da su ne don ya gaya maka komai a hannunsa yake. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Allah ya ce ka gaya ma al'ummanka, ba zan iya mallaka muku cutarwa ko amfani ba. Me yasa? Saboda dama abun a hannun Allah yake. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce kul, ka gaya ma al'ummarka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba na iya mallaka ma kaina wani amfani ko cutarwa. Allah ya ce ka gaya musu abin duka a hannun Allah yake. Jama'a mun fahimta? To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Wanda ya fahimci Allah yakan yi rayuwa a cikin 'yanci. A suratul hajji ce yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu